Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Kururuwa a Kunnen Kurma na marubuciya Amina Ibrahim Ummu Amir, wanda ni Mama Hanif zan ringa karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa muka ƙarshen shi lafiya. Da wani irin kallon mamaki Zunnurain ya bi ni jin saukar kalamai na tamkar dira aradu a masarrafar sauraron su masu kama da feshin wuta a ruhi da gangar jikinsa. Kallonsa nake nema a raina ina ƙara jin haushinsa, wanda ni karan kaina ban san dalili ba. Duk da cewa baya rasa nasaba da sabon yanayin da na tsinci kaina a ciki. Safina, wai me yake faruwa ne? Na kasa gane ki a 'yan kwanakin nan tunda kika je Sokoto kika dawo, wannan karan shikenan na kasa gane kanki. Taɓe baki ne ina mai taron numfashinsa da faɗin, Zunnurain, me ka ji na faɗa maka yanzu? Lumshe kyawawan idanuwansa ya sannan ya buɗe su a hankali a kaina tamkar mai koyon magana. Ya ce, wai ba za ki aure ni ba kika ce Safina? Da gaske kike? Kaina tsaye ba tare da wani tunani ba na ce, ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai dai ni gaskiya na tashi aure, na haka ba zan iya jira har na tsawon shekara ba. Idan ka ga ka shirya kawai ka fito cikin wata 2n nan a yi. Cike da karyewar zuciya ya ce, idan kuma ban fito ba fa Safina, gaya mun me zai faru? Turo bakina ne gaba na ce, to ni dai wallahi aure nake so Zunnurain, kuma a 'yan kwanakin nan gaskiya. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kaɗa kansa, hannayensa har yanzu suna naɗe a ƙirjinsa. Ya ce, ina tunanin na baki lokaci ki huta, saboda bana tunanin cewa da Safina nake magana. Waro idanuwa na ne na kalle cike da jin haushin maganarsa na ce, Usman, idan ba da ni kake magana ba to da aljanuna kake magana? Duk tsawon lokacin nan da muka kwashe ka taɓa jin an ce maka ina da aljanu? Cikin mayar min da amsa yake faɗin, ko ba a taɓa cewa ba yau dai kam na ga alamar hakan. Saboda maganganunki ba su kama da na hankali ba Safna. Juyawa ne kai tsaye na banko ƙofar gidanmu na shiga. Hannayena ɗauke da ledojin da na dawo daga kasuwa. Na shigewa ta yayin da na bar Zunnurai na tsaye tamkar mutum mutumi. Yana kallo na har na ɓacewa ganin shi. Runtse idanuwansa ya gam tamkar mai tsoron kallon wani abu. Kalaman Safina ba ƙaramin dukan zuciyarsa suka yi ba. Dama a tsawon sati 2 da suka wuce ya kasa gane kanta. Tunda ta dawo daga Sokoto, sai ya mata miss call 100 a wuni amma bata ɗauka ba. Sai ta ga dama za ta ɗauki ɗaya, idan ya zo kuma sai ta aika ta ce ba ta nan. Ta daina kiran shi, ita ma ta daina replying ɗin ma messages ɗin da yake mata. Yau ɗin ma sa'a ya ci mai Napep yana sauke ta shi ma yana sauka daga kan mashin sai suka yi kicibis. Ganin da gaske ta yi shigewar ta ya sa shi daga hannayensa sama inda yake tsaye. Ya ce, ya Allah, kai kaɗai ka san irin son da ƙaunar da nake wa Safina. Ya Allah, ka sani da zuciya ɗaya nake ƙaunarta, ba ni da nufin cutarwa gare ta. Ya Allah, ka hana mata juya min baya, ka sauya manufofinta a kaina. Da ra'ayinta waɗanda ta ji sun canja su, su dawo na alkhairi ya Allah. Daga haka ya juya ya tari mai mashin ya hau ya nufi gida, zuciyarsa cike da taraddadi na rashin sani me takamaiman abin da yake zuciyar Safina game da shi. Ni kuma ina shiga na tarar da su mama a doguwar baranda ɗinmu, ita da Shamsuddin. Ita tana cin abinci, shi kuma yana goga uniform ɗinsa na Islamiyya. Ledojin na ajiye a gabanta ina mai faɗuwa yarab. Jiki duk gajiya, ga wani sabon yanayi da ya riske ni har biyu a lokaci ɗaya. Kallonta ne na ce, sannu da gida mama. Plate ɗin da ke hannunta ta ajiye a gefe sannan ta janyo ledojin zuwa gabanta tana dubawa. Ta ce, yauwa Safina, komai kin sayo ko? I mama, har ma da abin da ba a lissafa ba, da na ga kuɗi sun ragu duk na siyo. Tunda na shigo Shamsuddin yake kallo na jin irin maganar da muke tattaunawa da mama. Ya sanya shi ajiye ayan ɗan hannunsa a gefe, ya bi mu da kallo yana faɗin, wai mene ake ta yi ne a? Me ake ta yi wa wannan shirin ne? Bikin wa za a yi ba mu da labari. Ni dai shiru na yi domin na san halin Dini sarai.
Yanzu sai ya ƙulla min sharrin da ba zan iya fita ba a wurin baba. Mama kuwa ɗan hararsa ta ce, babu wani biki da za a yi, sannan kuma ba abin da ya shafe ka a wannan harka. Ka tashi ka wuce wurin shirin makarantarka, kada ka makara. Miƙewa yana mai kwashe kayan gugarsa ya ce, to ai shikenan mama. Amma dan Allah ni dai idan an yi ko kaɗan ne a ajiye min, kada a manta da ni. Gyara kanta mama ta ce, shikenan na ji. Sai da ta tabbatar ya shige ciki sannan na kalli mama na sauke ajiyar zuciya na ce, mama, ni fa ban ga yanda Nasir zai zo gidan nan ba ba tare da Dini ya gan shi ba. Tana kallo na ta ce, shigowar da zai yi minti nawa ne? Ba kin ce kan hanya yake ba, ya ce zuwa kawai zai yi ya ganki? Sai idan ya dawo zai zo na musamman ko? I mama. Miƙewa ta tana faɗin, to ni dai addu'a ta ma Allah ya sa ya zo ɗin. Dan gani nake kamar ma wasa kawai yake miki. Cike da cikakken ƙwarin gwiwa na ce, wallahi mama zai zo da gaske. Ina kasuwa ma sai da ya kira ni ya kuma ƙara jaddada min cewa zai zo. Hanyar kicin ta nufa tana faɗin, shikenan, kwaso kayan mu tafi a gama cikin lokaci. Mun bayan ta ne duk da cewa wani gefe na zuciyata bai aminta da cewa tabbas wai Nasir Sani Wurno zai ziyarce ni ba kamar yadda ya ambata. Ko da Shamsuddin ya fito, ƙamshi ya gama bige ko ina na gidan domin tuni muka shiga aiki gadan-gadan. Leƙowa ya ta windo ya zuro hannu yana faɗin, Anti Safina, ɗan san mun mana in mayar da mugun yawu. Idonsa da ya sauka kan naman kajin da nake soyawa ya saka shi yin wata dariya ya ce, kai ki ce in yi sauri kawai in dawo, yau akwai babbar harka. Ko da yake na san ya Usman yana cikin waɗanda za su ja wannan kayan. Bari na sauri na dawo. Dangwara masa fuka-fiki ne na ce, ni dai karɓi dan Allah. Uban waye ya faɗa maka na Zunnuran ne? Ɗage kafaɗa ya ce, kin ga kwantar da hankalinki Hajiya Safna. Dini ba baƙon tsanani ba ne. Na yi wurin koyon addini, ki ce wa mama na tafi. Wata uwa rana na bisa da ita raina ina faɗin baƙin munafiki. Shi yasa Sa'adu ya fiye mun kai a rayuwa. Mama ce ta shigo kicin ɗin tana faɗin, wuce ki sallah ki dawo, ƙarfe 2:30 ake magana. Misalin ƙarfe 5:30 na yamma ban fi minti 10 da gama waya da Nasir ba. Na ji dirin motoci a ƙofar gidanmu. Dama tun akwai sauran lokaci mama ta ce na bar mata sauran aikin. Na je na shirya kada ya zo ban kintsa ba. Jin ƙarar wayata ya saka ni ƙara juyi a gaban madubin na ɗakina a karo na barkate. Ina mai sakin murmushi domin farin ciki ya kasa ɓoyuwa a kan fuskata. Falon babanmu na buɗe wanda ya sha gyara sosai, ga sanyin AC ga ƙamshin turare, sai ya haɗe ya ba da ƙamshi na musamman. Sai da na gama jera duk abin da muka shirya masa ni da mama sannan na fita zuwa gare shi. A hankali ya sauke gilasin motarsa wanda yake zaune a gidan baya. Da alama direbansa ne gaba. Sai wata mota daban a bayan wadda yake ciki. Komai baƙi ne sakamakon ko'ina naɗe yake da baƙin tintek. Sai wani walwali suke yi. A hankali nake takowa yana mai ƙure halittata da kallo har na iso gare shi. Ni kuma sai ƙara sakar masa kyakkyawan murmushi nake, mai wanda yake tsaya masa a rai kamar yadda yake faɗa min. Tsaye kawai ne tare da sunkuyar da kaina ƙasa, zuciyata na wani irin bugawa da ƙarfi. Tsabar yadda na ji wani sabon yanayi da nake ciki yana ƙara ta'azzara. Sai da ya gama kallo na son ransa sannan ya buɗe bakinsa cikin dakakkiyar muryarsa mai rikita tunani a duk sanda na ji ta ya ce, Safna Hayatuddin. Ɗagowa ne na kalle shi ina mai ƙara sakar mishi murmushi na ce, barka da zuwa. Kada kansa yana faɗin, na gode. Ɗan gyara saitin tsayuwata ne tare da yin ƙasa da kaina ina wasa da gefen mayafina. Na ce, yallaɓai, ka shigo daga ciki ka sha ruwa mana. Safna. Ɗagowa ne tare da sanya fitilun ganina a cikin nasa ba tare da furta uffam ba. Shi kuma har yanzu dai da kyakkyawan murmushi a fuskarsa wanda yake ƙara wa fuskarsa kyau. Ya ce, ke ɗin ta daban ce. Cikin jin daɗin maganarsa na ce, sabida me ka ce haka? Ɗan taɓe bakinsa ya kaɗan tare da ɗage kafaɗarsa ya ce, bana ce ba, amma ina jin ki daban a raina. Ke ce matar da ta dace da ra'ayina da kuma matsayina. Na daɗe ina jiran tsammanin haɗuwata da ke. Cikin shakku da jin kamar kalamansa na yi min ƙaiƙayi a raina.
Na ce kana nufin duk irin kalar 'yan matan da ke da akwai? 'Ya'yan masu kuɗi ga kyau ga komai a Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna, Kano. Saurin taron numfashi na yayi yana faɗin, wayannan duka saboda kuɗi ne Safina. Ni kuma gaskiya bana son mace ta so ni saboda abin da nake da shi. Wani irin farin ciki ne na ji lokaci da yawa zuciyata ƙawanya. Cikin zumuɗi na katse shi da faɗin, please ka daure ka shigo ciki. Mama za ta yi farin ciki idan ta ji cewa Mama ba za ta yi farin ciki ba idan ta ji cewa na barka a waje. Girgiza kansa ya ce ba zan shiga ba Safina, ki baiwa mama haƙuri kin ji ko? Yanzu abin da nake so na sani shine idan har babu kowa a zuciyarki kamar yadda na faɗa miki ranar haɗuwar mu ta farko, idan har kin tabbata cewa kina so na kuma kin amince za ki aure ni, ki sanar wa iyayenki cewa zan turo magabata na. Sannan ina so a yi komai a cikin wata 1 zuwa 2. Kamar yadda na faɗa miki har kike ɗauka kamar da wasa nake. To ni gaskiya a shirye nake. Babu zancen wasa, idan kin amince ma gobe sai su zo. Girgiza kaina ne cikin nuna tsantsar farin ciki na ce baba baya nan, yana Kaduna. Ya je wani aiki sai next week zai dawo, kuma ko yana nan na san ba nan za a zo ba sai dai gidan yayansa Baba Ibrahim da ke can Sokoto. Cikin gamsuwa da kalamai na ya kaɗa kansa ya ce shikenan. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama ko Safina? Sai kuma ya sauke wata ajiyar zuciya a hankali sannan ya sake cewa Safina Hayatuddin. Mayar da ƙwayar idona na yi cikin nasa a wannan karan ina mai amsa na ce na'am. Kin tabbata cewa ba kowa a ranki? Gyaɗa kaina ne da nufin bashi tabbacin cewa babu kowa. Safina, ki buɗe baki ki min magana, ba gyaɗa kai ne ba. Ina son ki ni Nasir Sani Wurno. Sannan ki ce min ni Safina Hayatuddin na amince zan aure ka. Murmushi na saki mai sauti sannan na ɗan jingina jikina a jikin motar ina mai yin ƙasa da kaina akan jin kunyarsa. Na ce ni Safina Hayatuddin zan iya cewa na amince zan aure ka, ka zamo miji a gare ni, uban 'ya'ya. Wani irin abu na ji ya bi ta fuskata cikin ƙiftawar ido wanda ya sanadiyyar sanya na haɗiye sauran maganata. Ga wani amo mara daɗi daban yana amsa kuwa sosai cikin dodon kunne na. Bana ba wanda ba daɗin ji, wanda na kasa gane shin ihu ne ko kuma magana ake da wani kalar yare na daban. Na sauri na girgiza kai tare da kallon hagu da dama na. Zuciyata sai wani irin bugawa da sauri take tsabar tsoro. Sai dai tsit na ji kamar komai bai faru ba. Cikin 'yan sakanni na ji na dawo daidai. Abun sai yake min kama a mafarki. Me yasa kika yi shiru kuma? Daidaita nutsuwata na yi tare da sakar masa murmushi na ce ba komai. Na amince kuma na yi amanna da kai. Idan baba ya dawo insha Allahu zan faɗa mama za ta faɗa mishi. Daga nan kai kuma sai ka aika a yi maka izini. Cike da murmushin jin daɗi ya ce na gode Safina, Allah ya bar mu tare har mutuwa. Gyaɗa kaina ne na ce amin ya Allah. Na gode da soyayya. Ba tare da duba matsayina ba. Wata 'yar ƙaramar jaka ce ya miƙo min mai azabar kyau yana faɗin ga tsarabar matan Nasir. Hannu biyu na saka na karɓa ina mai furta kalaman godiya a gare shi. Kallo na ya ce kin fi ƙarfin komai a wurin Nasir. Matan Nasir sai an jima. Bai jira amsa ta ba ya sake juya gilas ɗin motar zuwa sama. Direba ya ja suka tafi. Ban bar ƙofar gidanmu ba sai da na ga na daina hango motocin nashi. Sannan na kaɗa kaina cike da zumuɗi na shige gida. Wai yanzu Safina a waje kika bar shi don shashanci? Tun ɗazu maimakon ki shigo da shi ciki? Cewar mama tana kallon fuskata wadda ta ɗinke da farin ciki. Fadawa ne jikinta ina dariya ce mama wallahi ta tabbata Nasir aurata zai yi mama. Mama ya ce ko gobe na bashi dama wallahi a shirye yake zai turo magabatansa. Ita ma mama cikin nuna jin daɗin ta tana mai washe haƙora ta ce da gaske kike Safina? Janyewa ne daga jikinta ina mai ƙara sakin murmushi. Na ce wallahi ko mama abin da ya ce kenan. To me yasa kika baro shi a waje? Ni kam ki shigo da shi mana, bana son sakarci.
Mama fa shi ya ƙi amincewa da ya shigo, ya ce gidan ba zai mishi daɗin shigowa ba sai idan ya samu an bashi aure na. Ya dai ce in gaida ki sosai. Kin ga ma tsarabar da ya kawo min nan ban san meye a ciki ba. Amma dai ko ma yayi mama tabbas mai tsada ne kuma na musamman ne. Na ƙarashe zancen ina mai zuge zip ɗin jakar. Wanda dukkanmu ni da mama idonmu yana kai, muna son mu ga menene a ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama.